A dambarwar da take cikin waɗannan ƙasashe guda biyu tana ƙara samun tsauri, ana ƙara samun tsauri. Da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku daga Jakadiyar Arewa. Jakadiyar Arewa tana kawo muku labarai ne na kusa-kusa wanda za ku san me yake faruwa. To a yanzu labari ne akan dambartuwar nan da take tsakanin Algeria da kuma Mali, wato wacce take cikin ƙungiyar AES, wanda a wannan satin abin ya ɗaukar zafi ya kuma ɗaukar wani lamari da ba a taɓa zaton za a kai shi har yanzu ba. A inda Nijar ɗin da kuma tagwayen a ƙasashe, wato Mali da Burkina Faso, suka rufe iyakarsu gaba ɗaya, suka rufe iyakarsu akan ba shiga ba fita daga Algeria. Duk wannan abu yana zuwa ne akan irin abun da ya faru inda Algeria aka hango ta harbo jirgi mara matuƙi na Mali, wadda ita Algeria ta fito ta ce wannan jirgi ƙarya ne, na leƙen asiri ne, inda ita kuma Mali ta buga tebur ta ce ai wannan jirgi na yaƙi ne na cikin gida da 'yan ta'addanta. To har yanzu dai an kasa samun daidaito akan wannan abu da yake faruwa a tsakanin ƙasashen biyu, inda Nijar ɗin ta yi ruwa ta yi tsaki ta ce to a yanzu ita ce dole za ta shiga ta sasanta wannan abu, inda aka gano Nijar ɗin saboda alaƙarta da Algeria har yanzu abin dai ba daɗi, abin dai ba a cewa komai. So me za ka gaya mana mai saurare akan wannan labari da muke kawo maka shi a kusa-kusa saboda ka san me yake ciki? Rubuta mana a comment section ra'ayinka, saboda ra'ayinka zai ba da citta akan wannan tattaunawa da kuma dambartuwar da ake yi a cikin wannan lokaci. Wannan rigima dai ta ɗau sabon fasali inda take ta ɗumamuwa, inda a yanzu jakadun Nijar suna can ana tattaunawa da su a Algeria, inda bayan faruwar abin ne jakadun Algeria da suke cikin Mali suka kwashe kayansu, inda jiya aka hango wasu matasa da ba a san ko su waye ba sun nufi ofishin jakadun Algeria da ke Mali, inda aka farfasa aka kuma ƙoƙƙona, inda wato jakadun Algeria dai suka gudu suka rufe abubuwansu suka koma gida. Ka danna mana subscribe, Jakadiyar Arewa TV ita ce take danna maka wannan labari a wayoyi.